Gama irin wannan magana kai tsaye. Wai a nan gidan ke ce kika tasa sadaki kika bayar aka ɗaura mana aure, ko ni ne na tasa sadaki na mika aka ɗaura mana aure da ke? Waye mijin?
Ban gane waye miji ba, amma ka san kowa yana da ‘yanci a cikin gidan nan ko? Saboda ni na haifi yarinyan kuma sai abin da nake so za a yi. In Allah ya so yadda ina gidan nan Zainaba sai kaga wanda za ta aura a cikin gidan nan. Ba yanda za a yi mata auren wani malami, malamin me? Me na sama ya ci ballanta na jefo mu.
Matuƙar Zainab ta ce tana son wannan ya sayyidin, babu yadda za a yi sai na aura masa ita in ga yadda za ki.
Gaskiya ne, zan koyi abin da zan yi. Ni kuma na rantse ma da Allah in dai ina raye baka isa ka wanke yarinyar nan ka ba ma wani malami ba. Sai ta samu mutumin da za ta huta a gidan shi ta zauna, amma ba za ta je gidan malami ba.
In ki mutu fa?
Ai ni ba zan mutu ba saboda ni ina da tsawon kwana.
Je ki raki a hannun ki.
In kuma kai zaka kashe ni zan ji zan gani.
In Allah sa da ita Zainab ta ce tana son wannan ya sayyidi, ni kuma ban ga wata mai suna Munubiya wata ta isa ce za ta hana wannan auren ba. Wallahi ki ji tsoro.
To wallahi zan ji zan gani, ni da kai kuma mu zuba za mu ga wanda zai fasa. Ja da baya ai ba tsoro ba ne, wallahi tallahi baka isa ka ci zaka ɗauki Zainab ka ba malami ba. Malami na makarantar Islamiyya ba zai yiwu ba. In Allah ya so da wannan abun ba zai taɓa tabbata ba. Wallahi ba zai tabbata ba. Kuma Zainab sai ta auri wanda nake so in Allah ya yarda a gidan nan. Wanda zan amfani da shi, shi ma ya amfani da ni. Amma ba je kai ka cewa ka ɗauki yarinya ka wanke ta ka ba mu wa malamin Islamiyya ba, ba zai yiwu ba.
Duniya babu wacce ya kamata ta rufa mun asiri irin ki, saboda ke mata na ce. Duk irin laifin da na miki kowane iri ne, idan har na roƙe ki na ce ki haƙuri, ya kamata ki haƙuri. Wannan kumbure-kumburen da kike da fushoshin da yake, ni ba daɗi nake ji ba, duk da dai ni ne na miki laifi. Na ce miki kuma ki haƙuri. Dan Allah dan Annabi wannan magana ta wuce. Bai kamata mu rinƙa zama a cikin gidan nan ba. Kullum ke a fuskan ki a turɓe. Na ce ki haƙuri. Allah ma muna masa laifi kuma mu roƙe shi gafara ya fi mana. Ballantana mu 'yan adam.
Babu abin da za ka gaya min.
Ka bani mamaki.
Ka bani mamaki kuma ka bani kunya. Ban zaci ruwan sanyi zai ƙona ni ba. Na yarda da kai 100%. Kai miliyan over miliyan na yarda da kai. Amma ka bani kunya, ka ha'ince, ka ci amanar ƙauna. Ban taɓa tsammanin za ka aikata abin da ka aikata ba.
Duk da haka ba zan gaji da baki haƙuri ba. Ba zan gaji da neman gafararki ba domin ki yafe min. Amma ke ma ya kamata ki duba ki ga irin halin da nake ciki. Ki yafe min laifin da na miki.
Ina so in gaya maka, ka ji tsoron Allah.
Ka sani Allah baya laifi, baya yafe laifin wanda aka zalunta.
Ka sani cewa Allah yana yafiya amma baya yafiya akan wanda aka zalunta in har ba wanda aka zalunta ya yafe ba. Ka zalunce, ka cutar da rayuwata. Ka sa zuciyata cikin ƙunci. Ina da na sani a rayuwa da na amince maka har ka ha'ince.
An daɗe ana gaya.
Na sha ji a tunanina rumors ne na mutane, ashe gaskiya ce. Abin takaici a gadona na sunna, abin takaici a gadon aurenmu na sunna a na kama ka red handed. Ba na jin zan iya yafe maka.
Malama Saida.
Ya aka yi ne kwana biyu shiru?
Ina matuƙar farin ciki yau ɗin nan fa. Ai gani ne kin ƙare min kyau sosai.
Kamar baka taɓa gani na ba ko kuma baka saba gani na ba.
Ai ya Sayyida, ai ya Sayyida wannan kyan haka. Dan ma ji na kamar an ɗan fito da ku za a ɗan yi muku ɗan bulaloli.
Kai ma dai, ai lokacin makaranta daga ya wuce, ai na ba lokaci muhimmanci fiye da komai, kai ma ka sani.
Da gangan nake nima. Tsokanar ki nake kawai dai in ɗan taɓa ki ne. Ai na tabbatar da a cikin ɗalibai kin fitan mana zakka. Shi kenan ni bara ni tafi.
To shikenan, na gode, sai mun haɗu a makaranta.
To shi kenan, a gaida mutanen gida.
To za su ji.
Na gode.
Bari Munubiya. Ke? Wai dan Allah dan annabi ke anya kin ma san abin da kike yi kuwa? Dan tsabar rashin karatun ta natsu. Ki buɗe ƙofa ki je kina magana da waɗansu mazaje, mutanen unguwa na ganin ki. Baki ji kunyar Allah ba, baki ji kunyar mutanen unguwa ba. Ke Munubiya, Munubiya. Kin san Allah? Aljanna ki a nan gurin take na. Ki ganta a nan take a tafin kafata. In na ga dama Allah sai in ma ƙofa aljanna take da ake toshe ramin gafiya, in samu hoge in sa bakin rami kin taki.
Gaskiya malam ka tsaya ka ji. Kana fa shiga hurumi na da yawa. A gaskiya yau fa za a yi ta ta ƙare ne a gidan nan.
In ji didib, dan Allah in ji didib a nan.
Wallahi ko baka ji didib ba za ka ji saukan bama ba mai a kanka.
Eh, in ji didib a nan gurin.
Wannan abin da kake min ya ishe ni kuma ba zan iya ɗauka ba. Na gaji.
Duk abin da
Akan me wannan almajirin zai zo ƙofar gida ya ce ya zo gun yarinya ta, menene zai bata? Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Na riga na faɗa maka yadda na riga na sa wallahi tallahi buri akan yarinyar nan sai na cimma buri na.
Ke duk inda muke bai isa mu rena almajirce ba, domin arzikin almajircin muke ci. Nan gidan gidanmu ne, ba arzikin almajirci ne yasa aka ba mu zauna iyakar mu Allah ya hore mana namu ba. Zaki zo kina wannan magana kice ba za ba almajiri ba, ƙarya kike, baki isa ba. Allah ke ni tsoro. Ke din me?
To shikenan wallahi malam, ko me za a yi a cikin gidan nan sai dai a yi. Na riga na faɗa ma ba yanda za in ɗauki ƴata in ba mu almajirin da bai ci ya ƙoshi ba ballantana ya taimaka mini. Abin da na faɗa maka kenan kuma ya zama jazzaman yarinya ta sai ta auri mai kuɗin da zan je in huta ta huta. In kana da ra'ayi kana so ka zo a haɗa kai da kai, in baka so shikenan kai ka sani.
Irin wannan gashin kuma da kike man a nan gidan, to ba na fata in ga na sake ki wani je ɗauki kwaitar tsina na, shi yasa nake haƙuri da ke dan in samu ladar zama da muguwar mace. Bari in ga miki Allah.
Malam, magana abin da kake faɗa min ya ishe ni malam. Saboda haka ka samu bakin ka linzami a cikin gidan nan. Ka gani wallahi daidai nake da kai yanzu. Wallahi na riga na yi kaurin wuya, ba na shakka ba na tsoro.
A na ga alama.
Kana cewa kula zan ce maka cas malam.
Na ga alama samo can huki saman a baki.
Ba na tsoron ka wallahi.
Na ce ki samo can huki saman a baki. In ban da dukan mace baki alƙura, in na sa wannan hannun na mai kama da katako, wallahi na gwauza miki in kin sake wannan magana dan kwal uba niki. Zaki tsaki da gawa mutane magana. Kuma wallahi ki kiyaye ni.
Allah. Zainaba,
Na'am Umma.
na kira ki ne mu tattauna akan maganan nan naki. Abin nan da kike yi ya ishe ni. Kina zaune a gida kulliyomin idan saurayi ya zo gurinki. Kwana ɗaya biyu ba a ci Asabar ba, sai kawai in nemi mutum in rasa. Ni abun nan ya ishe ni, ya ishe sani na. Sannan ga yara ƙanana waɗanda suke tasowa ƙannan ƙannanki sai aurar da su ake yi a gidan mijinsu. Su zauna kuma lafiya da masoyansu, amma ke da mutum ya zo kwana ɗaya kwana biyu sai in nemai in rasa kamar an yi ruwa an ɗauki. Wannan wace iruwar rayuwa ce ke sa kanki? Wani irin abu ne wannan magana nake miki kin yi min shiru.
Umma dan Allah ki haƙuri, ba wai ba sa zuwa ba ne, suna zuwa amma kowanne da maganar da yake zo min da ba.
A haka ne zaki samu mijin da zaki aura kenan?
Wallahi Umma dukansu 'yan iska ne, maganar banza suke zo min da ita.
Au ƴan iska ne. To shi kuma Alhaji Salisu da ya zo shekaran jiya kika kore shi fa.
Wallahi Umma cewa ya in shiga gaban motarsa ɗan iska ne.
Ɗan iska? Oke, kowa idan ya zo ƙofar gidan nan sai ki kira shi ɗan iska. Haka kika yi mawa Abubakar ko? Kika ce ɗan iska ne. A da'ima ran nan da ya zo haka kika kore shi, da ya zo da mashin ɗinsa haka ya tafi ma ya bar mashin ɗin a gurin saboda bala'in ki da masifarki. Kika ce ɗan iska ne, shi ma yanzu Alhaji Salisu ɗan iska ne? Ko ke ce ƴar iska? Tambaya ki nake yi. Sha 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 mara mutunci kawai. Haka zaki zauna zan jiƙa ki ne in kalle ki a cikin gida?
A Umma dan Allah ki haƙuri, ba na son ɓacin rai.
Ɓacin rai na nawa kuma? Ɓacin rai ai na dinga fuskantar shi kenan har sai sanda kika fito da mijin aure. Kuma kika tashi fito da mijin aure ba miji talaka matsiyaci zaki auro min ba. Wanda zai zo ya sakan min in ji dumas a hannuna in san ƴata ta samu miji na gari, shi nake buƙatar gani a gidan nan. Sakare, kina biye ma wannan lilan baban naki. Kama a karya shi.
Kina biye mishi, shi baki sani ba. Shi wannan mahaifin naki fa ba san ki yake da aure da wuri ba. So yake yanda nake a gida yana kallo na kullun, yana zuwa yana dawowa, haka yake so ya dinga kare miki kallo kima. Kina cikin gida. Shi yasa ya hana ki ki auri mutane, ki samu miji ki aure. Sai in wannan ya zo ki kore, wannan ya zo ki kore shi. Ana nan ana min lissafi a unguwa. Ana yata tana tara samari amma ta kasa fitar da miji. Sai yawo da hijabi yanda ka san malama. Ke tsaya ma in miki wai tambaya. Wai su malaman nan ma dama haka ka'idar su yake? Su ba su da wanda za su aura a rayuwa sai sun tantance cikin malaman su sannan za su yi aure? Su malaman nan ba su da wanda za su aura a cikin duniyan nan sai wai ɗaliban su za su tantance su ce za su aura?
A'a Umma, ba haka ba ne, in ka ga ɗalibar tana da hankali sai ka aure ta.
Watin ke dai yanzu ina faɗe kina faɗe, wuyanki ya isa yanka kin kai. To ki sani fa Zainaba, wannan fa kibar taki fa ke fa tafin hannuna kike, ai yarinya ce fa, girman jiki ne kawai kin biyo ni ne. Dan kake ga wannan kibar taki kina da wai kiba kamar ni, wallahi ke ba wata babba bace. Bari in gaya miki, in kina son zaman lafiya da ni, ni mahaifiyarki ce, ni na haife ki, saboda haka sai kin bi umarni na, sai kin mun biyayya. Idan miji ya zo ya ce yana son ki, ki ba shi goyon baya 100%. To shine zan ji daɗi in fara ni ma kin faranta min rai, ni ma in faranta miki naki. Amma in kika ce ba za ki wannan abun ba, to ba za ki ki gani ba ko a guri na. Ɓacin rai kin dinga haɗuwa da shi kala kala.
Umma sannu aiki.
Zo nan. Me na garan ki a ɓace?
Wallahi Umma, wani mayan mutum ne tun daga bakin titi sai bi na yake ta har na shigo unguwan nan bai daina bi na ba.
Wani mutum ya biyo ki? To dan ya ce ki tsaya shine baki tsaya ba? Yar baƙin ciki? Kina mun baƙin ciki kenan. Wai ke wace irin yarinya ce Zainab, ba kya jin magana a rayuwarki ko? To yanzu idan kin tsaya kin mai kwatancen gidan naku shine menene?
Umma, dan Allah ki haƙuri, na ga in neman aure na yake zai iya sallama
Ciki da baki. Ina faɗe kina faɗe. Wata in neman aurenki yake sai ya biyo ki ƙofar gidanku. Ya zo ya yi sallama ya ce yana son Zainaba sannan zai neme ki. To baki isa ba. Wallahi ki canza halayyar ki Zainaba. Idan ba haka ba za mu kwashi 'yan kallo da ni da ke a cikin gidan. Mara mutuncin yarinya kawai.
Umma, dan Allah ki haƙuri, ba na yi haka ba ne dan ranki ya ɓaci. Kawai na yi haka ne don in kare mutuncin gidanmu.
Na rufe min baki. Mutuncin banza, mutuncin wafi, har wani mutunci ne a gidan naku? Ga mutunci can kin baro a waje? Sakare.
Ya kama 5,700.
Lafiya ƙalau, baka gama alamun lafiya ba ne a tattare da ni?
Na san zaki mamakin gani na yau a ƙofar gidanku. Saboda a sayayyan magana gaskiya na ganki ne sometime ma kai nakan ganki kin zo gifta, nake ganin cewa to ya kamata in zo wajenki domin in gaya miki abin da yake cikin zuciyata. Don a gaskiya ban taɓa ganin wata mace mai kyan tsari da ta burge ni kuma take kan burge ni sama da ke.
Don sometime lokacin da zaki tafi makaranta zan je in ɗan kashe hanya, in kin dawo ma yanzu in kashe hanya kawai don in ganki mai magana da ke. To amma sai nake ganin cewar kawai in ƙaraso gida in same ki mai magana da ke, na san ba wani abu ba ne ba, kuma ki ma za ki iya karɓa ta, ko ba haka ba, saboda kala ta, ko ba haka ba eh?
Wai kai in tambaye ka, ba kai ba ne baran nan ka biyo ni ka cika mun kunne da surutu?
To ai na yi tunanin ma kin ma gane ma ni ne tun a wannan lokacin.
To ba dole amfani ta ba tunda ka cika mun kunne da surutu, an aike ni ba ma ka san daga ina nake ba, baka sani ba ni matar aure ce, budurwa ce, duk ka zo ka cika ni da surutu ina tafiya.
Bayan cewar magana ce na zo miki da ita soyayya, ba wata magana ba ce bayan haka ba.
Wai kai daman biyon da kai soyayya ka zo da ita? Ai ni kawai na ɗauka ka zo kayan niyyar ka ce min mutunci ne ka biyo ni akan hanya ka cika ni da surutu, wanda ma ni ban fahimci me kake nufi ba.
Au ni yanzu ban yi tsari da wanda ya dace soyayya da ke ba.
Wannan ne soyayya? Wannan ne soyayya? Ne kai yanzu tsakanin ni da kai kaga alamun soyayya tare ni. Ka kalli shigar ka kalli shigata. Kaga mun dace da ni soyayya ne da kai? Ka je ka yi tunani. Idan ka yi tunani kaga aibin shigar ka sai ka da ƙofar gidanmu, idan kuma baka aibin shigar ka ba kar ka sake dawowa ƙofar gidan nan. Hafsa, me dalilin da yasa kake son zuwa makaranta?
Ta, Alshek, yau kuma da wannan kika zo? Haka nan, saboda makaranta tana dama min lissafi na, tana raba min hankali na gida zuwa biyu. Shi yasa ya shiga gaba na zuwa. Don kar in shiga damuwa.
Ai da wannan tunanin naki ba tunani ba ne mai amfani, gwara ki daure ki dinga zuwa makaranta. Dan ilimi shine mai ɗorewa.
Na yi sauka, ba inda bai ji ba, duk garin nan kowa fa ya san na yi sauka. Tilawa yi nake ko da yaushe. Ke kin fi so kullum in zauna in dinga yi makaranta ko na je ta tana raba min hankali na ne biyu. In shiga wancan tunanin, in shiga wancan karatun zan yi ko kuwa. Haba, ki riƙa tunani da Allah.
Ki tantance karatu dai shine mai amfani. Ba tunani ba.
To ai ba wai ban yi ba ne ba, na yi. Haba.
To in har kin yi wannan shigar ai bata kamata ba.
Yanzu.
Ki ci gaba da haƙuri da mahaifiyar nan taki. Kina ji na? Halinta daban, halinki daban, halina daban. Tunda kuma Allah ya haɗa mu zama tare, to wajibi ne mai haƙuri da halayenta har Allah ya kawo ƙarshen abu. Duk wani takaɗiɗi da can cikwato da take famun yi miki, kin gane ko? Kar ki biye mata. Ki bi umarnin Ubangiji da yake cewa ba a yin biyayya ga abokin halitta wajen saɓon mahalicci. Ina fata kin gane. Na yi mamaki inda gyato muke ta koyi irin wannan halin. Saboda haka abin da nake so da ki, ki ci gaba da haƙuri, ki jajirce. In Allah da wannan haƙuri naki ba zai tashi a banza ba. Sai kin ga amfanin abu kuma sai kin yi albarka. Allah ya miki albarka.
Ni abin da ke kona min zuciya, lallai sai ta sani in yi abin da yake ba daidai ba wanda mutane za su yi Allah wadarar da halina.
Ai shi ne ɗin nake gaya maki. Na ce tun da har Allah ya nuna miki wannan, to kar ki manta da faɗar Ubangiji, ke fa ba jahila ba ce. Ye? Cikin surta Ali Imran mai Ubangiji yake cewa, ya ce tulijul layl fi nahari wa tulijul nahara fi layl wa tukhrijul hayya min al mayyiti wa tukhrijul mayyita min al hayyi wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab. Abin da kika sani ne. Ko ba gaskiya ba? Allah yana fitar da matacce a jikin rayayye, sannan ya fitar da raye a jikin matacce. Saboda ka to ki fuskanci wannan, amma kulelan kulelanki. Kada ki kuskura ki ga mata wata mummunan magana. Ki gane ko? In dai ta umarce ki da ki saba ma Ubangiji ki ki, shi ma in za ki mata magana ki mata cikin girmamawa da tausasa harshe a matsayinta na mahaifiyarki. Kina ce na ko?
Na gode Uncle, Allah ya bani ikon bin abin da ka faɗa. Da Allah ka yi haƙuri, daman na kira ka ne akan baka haƙuri akan Da aka yi maka a gidan mu ban ji daɗin abu ba kwata-kwata wallahi. Asali ma da aka maka abin kasa bacci na yi.
Wato ne kin san ni abin da yake damuna sai da na rasa dalilin da yasa kuma kwata-kwata ba ta ƙaunata tare da ke. Wannan shine ni abin da yake damuna. Na rasa laifin me na riga na aikata, wanda gaba ɗaya ba ta ƙaunata a tattare da ke. Gaskiya
Ka san menene Umma ba wai ƙaunar ka ba ne ba dai ka san su iyayenmu na yanzu. Kawai su tunaninsu wani abu ne daban yake ba su. Amma ka yi haƙuri kada hakan ya sa ka kullaci Umma a cikin ranka.
Ba zan ƙullace ta ba. Ba zan ƙullace ta ba. Ai wannan ba wani abu ba ne. Kowace irin rayuwa ai akwai irin mujarrabancin da yake zo mata. Sannan kuma haka ai matakan nasara ne. Ba zan ƙullace ta ba kwata-kwata, ai ni ma ko ba na tare da ke ko babu darajar soyayya tsakanin da ke, ai mahaifiya ce a tare da ni. Ba zan ƙullace ta ba. Kuma ni na sa a raina wannan matakin nasara ne a rayuwa. Domin kin san aka ce especially a harkar neman aure, dole a nan za ka fi fahimtar ƙalubale iri-iri. Kar ki damu, ni ban ƙullace ta ba gaskiya.
To shikenan, na gode, kamar baka kullace ta ba ai zan ga alamar haka.
Ya sayyada ta, ba zan ƙullace ta ba wallahi, ban kuma ƙullace ta ba. Kuma mu da muke yi wasu da'awa, muke jan hankalin wasu akan ire-iren waɗannan abubuwan, kuma ya kasance an samu abin da gare mu, ai kin ga da'awar da muke kuma sai shi da'awar da muke sai ta.
Ba dama kenan.
Ina gaskiyar maganar ya sayyadinku? Ki gama gaskiya. Kina ƙaunarsa? A'a, ko kuma yaudara ce irin ta ku yaran zamani?
Gaskiya Abba, ina son shi amma ina gudun abin da zai je ya dawo akan Umma.
To alhamdulillah, abin da nake so da ki. Kin gane ko? Kar ki saurari maganar wannan gyatumar taki. Tunda dai kin ce kin amince da shi, kin amince da shi, kin yadda da tarbiyyarsa. To duk abin da wannan gyatumar taki za ta ce maki. Kin gane ko? Ki ce ni ne na kai goro na kai mari, ni ki tafiyar da komai, ke ba ruwanki. Ki gane ko? Ki ce ko me ni ne nake cewa a yi. Ke ki ce ba ruwanki. Kin gane? Yawwa. Kuma ke taka tsantsan. Duk da yake na tabbatar ke mai jin magana ce, ba irin yaran ne masu kunnen kashi ba. Ina fata kin gane. Allah ya miki albarka.
Daman kai ne ka sake dawowa a karo na biyu?
Ni ne mana. Masoyi ya ce da masoyansa sai ya canza shiga ya canza waya, ba ki ga ɗan sarƙoƙin da nake sawa ba da ɗan kwalin da nake ɗora duk na watsa ba, me zan yi da su? Dole ki karɓi soyayya ta.
Wai kai yanzu a tunaninka ka canza shiga? To bari ka jin gaya maka, daga yau zuwa yau kar ka sake dawowa ƙofar gidan nan, dan idan ka dawo zan ma rashin mutuncin da ko a mafarki baka taɓa tunanin zan maka shi ba.
Wai yanzu a wannan shigan ma da ne ita kanta ba te ba? To me yake so in koma yi? Ko rawani kike so in koma sa da babbar riga?
To jira ni, bari in je in dawo.
Shigar zamanin fa so me kike so?
Babu wanda ya isa, kina saurare na, ya hana ni in ɗaura wa ‘yata aure ranar juma'an nan idan Allah ya kai mu. Idan kuma kin isa ke, ki je ki hana.
Yanzu kai sabida Allah, wannan abin da ka ɗauka akan a wannan auren, kana ganin yayi daidai kenan?
Ƙwarai kuwa.
Saboda ni dai na san ina da haƙƙi akan yarinyar nan. Ni ma uwarta ce. Na san kai ubanta ne, amma ka san ina da ƙarfin iko akan wannan abin, amma ka tauye min haƙƙina.
Na yadda na aura wa Zainab, zan aura mata wanda take so, wanda ni nake so, wanda kuma wannan shine kyakkyawan zaɓi, ba wai zaɓin ki baki. Ko kuma a'a, ki je ki duba takaddun Zainab na makaranta. Shi da Allah akwai inda aka rubuta Zainab Munnubiya? Ye?
Allah sarki. To ai shikenan. Ga fili ga mai doki na, a yi auren mu gani. Amma fa ka sani malam, wannan auren da aka in Allah ya so ya yarda, tun da ni dai uwa ce ina da haƙƙi akan Zainab. Wallahi wallahi ba zai yi albarka ba.
Ke Munnubiya, bari in ga miki. Yaushe fingi ta san gashi har da za ta rena farar kaza? Ye? Ina abin yake? Za ki ɗaki na mutane wani a'a abin nan ba za ki tsine mata. Ke bari in ga miki. Wallahi kunu ne yayi sanyi har kuturu yake laluban gaya a ciki.
Haka ka faɗa ko?
Ƙwarai.
To ni ba zan tsine ma Zainab ba. Amma da kai da ita sai kun yi nadaman yin wannan auren da aka yi. Malam. Malam. Haba da Allah. Lafiya ka zo ka zauna? Kai baka yi alola ba kuma kai baka ɗauki buta ka tashi a guri ba, ka zo ka zauna ka zuba tagumi, me yake faruwa ne?
Wato rana zafi inuwa kuna. Ina ɗan cikin damuwa ne na akan auren yarinyar nan Zainab. Na juya na juya in gani zan fita kunya. Sai kuma yanzu gashi garin ya zo ya man ɗaurin da ya man minti. Shine nake ta faman nazari da tunani. Manubiya. Shi ne ke ga duk wani abin ya biya dame ni. Ni ba wani kama siyar nake da shi ba. Sannan gona ta ma in waccan ta karkara ne je na sanya ta a kasuwa ba daraja za ta yi ba, ba za ta ishe ai wannan hidimomin ba. Shi yasa nake ta faman tunani, abin ya dan dame ni. Wallahi mun dubiya.
Hai, a yiri yiri Allah na gode maka. Dama an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ai ga irin rayuwar nan yau ta zo maka ta zama maka nadama. Kuma wallahi ni dariya zan yi a cikin gidan nan. In yi shewa in yi murna. Kaga da ka ji magana da na faɗa maka. Ka ɗauki yarinyar nan ka ba ma mai kuɗi, mai rufin asiri. Kaga da komai za a yi shi a sauƙi.
Wallahi da ba a san asalin angulu ba sai da ce daga Ka'aba take.